Bismillahir Rahmanir Rahim. Bariki Alalen Gero kashi na 6. Mai gari bai kasa a gwiwa ba ya amsa kiran na mai ɗakin nasa don tana da kima a idanuwan nasa. Ko da ya zo ya gansu tare da Rumana tana kuka, mamaki ne ya kama shi, don haka cikin zakuwa ya ce, me yake faruwa ne a nan? Na gan ku cirko cirko a tsaye, me ta yi muku? Yayi tambayar yana mai tsare su da idanuwa. Ciki ne da ita, tsoho a jikinta, cewar Hajiya tana hararta. Da bas mai gari ya koma ya zauna ya warware rawanin nasa da gumi ya jika masa a lokaci guda. Salati yake yi da dukkanin zuciyarsa kamin ya samu nutsuwa ta zo masa. Habu ya kalla ya ce, kai kada na damƙa wa amanar ta, shin da sanin ka haka ta faru ko kuwa yaya? Ranka ya daɗe, gata nan da ranta da lafiya, wallahi in ban da yau gyalanta ban taɓa riƙewa ba. Shi ne ma yau na da shi ɗin ma yau ne na taɓa riƙe gyalan nata don in tabbatar da abin da ido na ya gani, cewar Habu cikin biyayya. Dubansa ya kai kan gun Rumana a karo na farko da magana ta fatar baki ta taɓa haɗa su. Ga mamakin Rumana, cikin tausasawa yake mata maganar da cewa, Ummu Rumana, abin da Habu ya faɗa gaskiya ne? Gaskiya ne ya faɗa, ta faɗa tare da fashewa da kuka. Rumana, garin yaya haka ya faru? Mai gari ya tambaye ta cikin rawar murya. A ƙoƙari na in gujewa zama da Habu ne na gudu na bar gidan nan na tsawon kwana 2, shine wannan kaddara ta faɗa mini da wani, ta sake rushewa da kuka. Dama ba da san rai na aka yi auren nan ba, tunda tun farko Samira na so ya aura ya ƙi yarda, to wallahi sakinta zai yi, cewar mahaifiyar Habu tana cika tana batsewa. Dan Allah ku je, zan yi tunanin hukuncin da zan yanke akan wannan maganar, cewar mai gari da ƙyar yake iya motsa bakinsa. Bacewa suka yi suka bar falon, ya rage daga ita sai mai gari. Wayarsa ya ciro ya danna wata namba, ba a jima ba ya daga. Awa 2 na baka ka iso gidana, in ba haka ba ka je na yafe ka, cewar mai gari. Bai kuma jiran amsarsa ba ya kashe wayar. Ya kai dubansa gun Rumana ya ce, ‘'Yata, me isa kika yi haka? Kin san burin mahaifinki akan ki kuwa? Ko mene ai kai ne sila da baka sa na auri ɗanka ba. Duk da haka bata faru ba, don haka na shirya gwagwarmaya da ku, wallahi wannan ciki dole ne na ɗanka ne, ba wanda ya isa ya sheganta mini da, cewar Rumana cikin matsanancin fushi. Dan shi kansa mai garin ji take yi kamar ta shaƙe shi ta kashe. Murmushi yayi na yaƙe sannan ya ce, ko aure bai ba ɗana cikin ki ba, tunda kin amsa ba nashin ba ne, gata ɗaya zan yi miki in sa a ɗauke ki daga garin nan a kai ki nesa ki haihu don gudun ɓacin suna. A gaban ku na amsa hakan, a gaban kowa, ko na ɗanka ne, ba ku san wace ce Rumana ba ne ba, insha Allah sai ka mutu da bakin ciki na kwatankacin wanda ka jefa ni da mahaifiyata, kuma babu inda za a kai ni. Na kira ɗana a waya, zai kai ki can gurin sa ki haihu cikin rufin asiri, za a kai ɗan gidan marayu a can, cewar mai gari cikin damuwa. Za mu gani, ashe ka taro wa kanka tonan silili. Mai gari bai ce komai bai sa kai ya fice daga ɓangaren. Ta koma shashin taranta a ɓace. Bayan awa 2 mota ce baka mai bakin gilashi ta faka a ƙofar gidan na mai gari. Direba ne ya fito da sauri ya buɗe masa ƙofa ya sako kafafuwansa waje. Fari ne dogo mai jiki amma baya da jiki sosai, kyakkyawa ne ajin farko, duk abin da ake nema a jikin ɗa namiji to ya mallake sa. Ga kurjini a idanuwan mai kallon sa, shi din namiji ne na shiga tsara. Duba ɗaya wanda ya san shi zai masa ya fahimci baya cikin jin daɗi na halarto gidan nasa a wannan lokaci. A hankali yake takawa, hakan zai fahimtar da kai bai da ƙoshin lafiya. Ashraf kenan, ɗaga mai garin Nasiru Rumana. Ga yaya magaji, ga yaya magaji, jama'a ku fito, ga yaya magaji ya zo, haka kanwarsa Salma ke faɗi a lokacin da ta yi arba da shi. Ai kuwa kamar jira suke yi suka ringa bulbulowa daga lungu da sako na gidan, manya da yara suka yo kanshi cikin murna, kowa so yake rungume shi. Duk da bai da isasshen lafiya haka yayi ta murmushi yana rungumar su. Ya jima kan bar shi ya dangana da iyayen nasa da ke zaune zaman jiran shigowar tashi. Gilas ɗin idonsa ya cire a lokacin da ya isa gaban mai gari da Hajiya, sosai suka ji daɗin ganin nasa, kar ma dai Hajiya ta ji labari. Dukawa ya gaishe su cikin girmamawa sannan ya nemi guri ya zauna. Mai gari ne ya gyara zamansa sannan ya ce, Ashraf, ni mahaifinka ne da na fi son cin gabanka. Na so a ce ka yi min biyayya amma sai ka bijire, to ga illar hakan da ta haifar. Na maka aure ka ƙi ka zo gurin matar taka, ƙarshe ta gaji ta bi wani a waje yayi mata ciki ba tare da ka taɓa ko da ganin ka ba. Matarka tana ɗauke da tsohon ciki, cewar mai gari cikin damuwa. Don matar da ka aura min na da tsohon ciki shine dalilin kiran nawa? Mai martaba Ashraf ya buƙata. Ƙwarai kuwa, don wallahi sai ka sake ta, ba za ka zauna da ita ba, in dai ni ce na haife ka. Samira nake so ka aura, cewar Hajiya kamar za ta tashi sama dan masifa. Hajiya, ai ba sai kin ma rantsi ba, dole zan sake ta don wallahi ba zan zauna da ita ba. Zaɓin naka Abba bana so, ke ma Hajiya bana son naki zaɓin, ina da zaɓi na, dan Allah ku fahimce ni. Ni ma fa mutum ne wanda ke da zuciya a jikinsa, cewar Ashraf cikin damuwa.
Habu mai gari ya kira a waya ya ce masa ya zo masa da amarya Ashraf ɗin. Ko da Habu ya kira ta bata ki zuwa ba, biyo shi ta yi a baya bata ko sako hijabi ba. Ta turo cikinta don kowa ma ya gani take so. Ƙaracin gam ɗinta ne ya sa mai gari da Hajiya waigowa, yayin da Ashraf ko kallo ma bata ishe shi ba. Yau ga tsinanniyar nan, cewar Hajiya cikin fushi. Ko ba tsinanniya ba, cewar Rumana tana karasawa da cingam, tana wani karas karas da cingam ɗin cikin bakinta cikin muryar da ita kanta bata san tana da ita ba. Hajiya, ba na so kina zubar da kimar ki, ba dai ni na aure ta ba, to ta je gidansu, na sake ta saki ɗaya, ina da tarin damuwoyi a raina. Ya faɗi hakan ba tare da ya dube su ba ma. A hayye yau ake yin ta, kai kuma awa mai aure na daban, kai ne mai sakin nawa daban, to ka ja bakinka ka tsuke shi Habin ya sake ni, cewar Rumana tana taunar cingam ɗinta. Ba da Habu na ɗaura miki aure ba, da ɗana Ashraf da ke Abuja na ɗaura miki aure. Habu dai kawai na ajiye sa a matsayin sa ne na cewa shine mijinki, dan karki fahimci ɗan nawa baya son ki, haɗa ku na yi. Kin ga ko dan nasa keki ba laifi ne ba ai, tunda ni aka kakabawa, cewar Ashraf da ya miƙe a fusace yayo kanta da rashin kunyar ta fara isar sa. Ido cikin ido idanuwan Ashraf da na Rumana suka sarƙe. Jiri ne ya ji ya ɗebe shi luhu zai faɗi, da sauri mai martaba ya taro shi, sai dai ko da ya isa jikin mai martaba tuni ya suma. A ruɗe mai martaba ke faɗin, kai magaji, tashi ka buɗe idanuwan naka mana, haba. Amma tuni numfashi ya sarƙe masa. Habu cikin yanayin firgici ya dubi Rumana ya ce, Rumana, ki je gidanku yanzu nan. Tsaye take tana kallon abin kamar shirin fim. Wai Ashraf tantirin ɗan bariki lamba ɗaya da ta sani shine mijinta na aure, uban cikin jikinta wanda suke zaton shege ne, ashe da ubansa dan ƙare. Jikinta ba ƙwari ta dubi Habu ta ce zo, ta dubi Habu tare da cewa zaka zo to dan Allah? Eh, zan zo ni, maza ki tafi, ya bata amsa a gaggauce ba tare da sanin iyayen nasu ba ma, dan gaba ɗaya hankalinsu na kan Ashraf. Juyawa ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta yi ficewar ta zuwa fat ɗinta, kayan da ta haɗa da za ta buƙata, sannan ta zo za ta fita. A nan ta ga an kingimo Ashraf ɗin za a sa shi a mota, wanda ko tantama ba ta yi asibiti za a kai shi. Tsaki ta yi ta ƙarasa ficewa daga gidan, kanta tsaye gidansu ta nufa ba tare da damuwar komai ba. Ko da ta shiga a tsakar gidan ta same su duka suna hira. Amira ce ta taso da gudu ta rungume ta tana faɗin, yar halakkin ki ambato. Yanzu Umma ke cewa mu je gurinki mu jiyo mata watannin haihuwa. So take ta fara tarin gara, ta faɗi hakan tana dariya. Dariya Rumana ta yi sannan ta karasa cikin gidan ta hau kan tabarma ta zauna da ƙyar zaman ta. Ba da jimawa ba almajirin da ta ɗora wa kayanta suka shigo ɗauke da kayan. A nan tsorace umman ta ce, ke lafiya kuwa Rumana? Murmushi ta yi sannan ta ce, lafiya lau umma na, saki na yi. Salatin da umman nata ta ɗauka ta dire ne yasa ta katse komai tana jira ta ji me ya faru na salatin. Rumana, yanzu abin da kika zaɓa wa kanki kenan ko? Duk haƙuri irin na magaji, amma yau kin sa kun rabu ko? Umma, dama kin san magaji ne? Kin san magaji shine mijin nawa, cewar Rumana cikin kallon tuhuma. Na sani mana. Na sani mana dan gidanku, cewar inna cikin fushi. To ni me yasa ban sani ba? Saboda hankalinki bai kai ki sanin ba shi yasa. Kuma dai menene, ni dai na gode wa Allah tunda babu auren sa a kaina, ta faɗi hakan hankalinta a kwance. Kin koyi asarar miji na nuna wa sa'a zaɓin mahaifinki kuma, sannan har gobe kina nan a mazaunin matarsa har sai kin haihu, cewar inna kamar za ta zane ta. Rumana kuwa ko a jikinta illa ma cewa da ta yi shi dai yayi asara inna, ni fa san bana son shi, shi yasa na gode wa Allah ma da ya furta ya sake ni, ta faɗi haka tana kyaɓa baki. Amira ce ta matso kusa da inna ta ce a sanye, inna kin ce Rumana ta yi asarar miji zaɓin mahaifinta, abin da na kasa ganewa a nan shine ta ya mijin Rumana ya zama zaɓin babanta bacin irin tashin hankalin da muka shiga saboda mu guje wa tarkon mai gari. Yau wa yar gari ta ya na gani da cewar Rumana tana dafo Amira. Ba za ku gane ba a yanzu, amma na san nan gaba kaɗan za ku gane, don haka ku daina tambaya ta, cewar inna cikin haɗari. Ba ko su sake tambayar ta ba, Rumana ta miƙe ta shige ɗaki abin ta ranta fes. Amira ma ta shigar mata da jakar kayanta cikin ɗakin tana jimama wa mutuwar auren na Rumana. Ashraf asibiti aka nufa da shi don ceto rayuwarsa sosai. Hankalin mai gari da Habu ya tashi fiye da tunani don sun rasa abin da ya haddasa masa hakan. Bayan awanni likitoci na kansa sannan suka fito, likitan ya buƙaci ganin sa a ofis ɗinsa. Binciken da muka yi akan Ashraf ya gwada mana ya kamu da ciwon damuwa wanda hakan ke barazana wa lafiyarsa. Yanzu haka wannan suma da yayi akwai abin da ya gani ya firgita shi. Me ko zai gani ya firgita shi doctor? Nufin ka aljanu ne da shi ko me kake nufi, cewar Habu cikin damuwa. Mu ko kaɗan ba zancen iska nake yi ba, abin da nake so ku fahimta shine ku bashi abin da yake so ko da yaushe don ɗorewar lafiyarsa. Insha Allahu likita, za a yi yadda ya dace. Yanzu ya jikin nashi, cewar mai gari kamar zai yi kuka. Da sauƙi sosai, yanzu bacci yake zuwa anjima za ku iya ganin shi, cewar likitan yana murmushi. Haka suka baro ofis ɗin suka nemi guri suka zauna zaman jiran a ba su damar ganin nashi. Ko da kowa sai sakawa yake yana warwarewa, sun ma rasa gano kan makasudin ciwon nasa. Wallahi ina ga bacin rashin kunya da tarbiyya, ina ga yarinyar nan mai ya ce ma yo in ba mai ya ba taya da ka haɗa ido da ita zai suma, cewar mahaifiyar Ashraf da suka baro a gida. Wallahi Hajiya, ni ma Kwanaki na ce haka saboda idanuwanta farinsa har yayi yawa kamar wata 'yar ƙwaya. Bana raba ɗayan biyu mai ya ce, cewar Hafsat ƙanwar Ashraf ɗin. Da ko ta taro masifa dan ba mai ci min ɗaya kwana lafiya in dai ina raye. Maza ki raka ni gidan nasu in ja musu kunne, cewar Hajiya lokacin da ta miƙe ta ɗauki hijabinta. Ai ko Hafsa abin nema ya samu, da sauri ta ɗauko hijabin nata ta zo suka ranka ya zuwa gidan na Rumana. Hafsa sai ƙara zuga mahaifiyar tasu take yi a hanya. Ko sallama ba su yi ba suka shiga gidan, wanda hakan sosai ya firgita su Rumana da ke zaune suna tsince wake. Shige Rumana take bin su da kallo na rainin hankali don ta san ba arziki ya kawo su gidan nasu ba. Daga kallon ki ɗana Ashraf ya faɗi, to wallahi a hir ɗinki in ma kuna cin ƙasa to ku kiyaye ta shuri. Rumana murmushi ta yi sannan ta ce, ina kuɗin yake bare romansa? A can dai gurin yawon barikin sa ya haɗu da daidai shi ba mu ba. Inna da ke jiyo hayaniya yasa ta fitowa da sauri, ko da ta zo ta ga abin da ke faruwa ɗauke Rumana ta yi da mari har sau biyu, ta ce cikin matsanancin fushi, Rumana, dama rashin tarbiyyar take har ta kai haka saboda baki da mutunci, mahaifiyar mijin naki ba mahaifiyarki bace ba. Ta sake kwashe ta da wani marin sannan ta ce, ɗauki duka ki nemi yafiyarta ko na ci miki mutunci. Kuka take yi sosai, ta kai gwiwoyinta ƙasa da ƙyar ta ce cikin kuka, ki yi haƙuri Hajiya, ki gafarce ni. Hakan bai wanke ki a gurina ba dan rashin kunya da tarbiyya dai ai na jima da sanin baki da shi, tun daga ciki nan na shege a jikinki kuma da aurenki. Kin ga ai asara a nan ta ƙare, cewar mahaifiyar Ashraf ɗin. Ciki na ba shege ba ne ba, kaddara ma shegen ne to ai jininki ne, Rumana ta bata amsa tana kare fuskar ta gudun kar ina ta sake dukanta. Hajiya, ya kamata in mun girma mu dinga sanin ya kamata. Rumana, 'yar cikin ki da bata wuce ki sa bulala ki zane ta ba, bai dace haka na shiga tsakaninku ba, cewar inar Rumana dan ta ji haushin abin da Hajiyar ta faɗa. Ko ma dai menene shegen cikin nan nata ta daina alakanta mu da shi, in har za ta yi haka ko duka na ta yi ba zan ji haushi ba. Dama ana shege a gidan ubansa ne Hajiya? Ke Rumana, cikin jikinki na waye, cewar inna cikin fushi. Na Ashraf ne inna, cewar Rumana hawaye na biyo idanuwan nata, sannan ta ƙara da cewa ta koma ta tambaye shi ta ji in zai musa mata. To Hajiya kin ji, dan haka ki je ki tuhumi ɗanki ko ya san da batun. Tashin hankali bana son shi a tsakanin mu, cewar inna. Zan koje in tuhume shi, in ya musanta kun shiga uku da kake har yar taki, cewar Hajiya cikin fushi. Ta binciki hannun Hafsat suka fice daga gidan fu. Bayan fitar su, Rumana ta durƙushe a gurin tana wani masifaffen kuka mai taɓa zuciyar mai sauraro. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace ma shirinmu na gaba.